Masu kallon mu, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope, inda malam zai magana dangane dangantakar sauro da kuma wasu burujan da suke a duniya.
Sai masu burjin Pisces a turance. A larabci muna kiransu da hutu, ma'i kenan. A su ɓangaren su ma ruwa ne. Idan suka haɗu da shi ne wannan burjin sauro, a alaƙa abin da ya danganci wajen hikima da basira wajen samar da ci gaba a zamantakewansu na aure ko kasuwanci ko siyasa ko mu'amala na kamfani da sauransu ko abota. To lallai ana samun hikinkimu da basira a mu'amalansu, na kawo nan. Sannan kuma ana samun haƙuri da juriya a cikin mu'amalar, da samun kuma shahara da ɗaukaka da nasara cikin ikon Allah. Saboda sauro, shi mutumin sauro mutum ne mai haƙuri tare da aiki tuƙuru wajen wato da kuma son kuɗi da son kwanciyar hankali. Yana da buƙatar waɗannan, shi yasa ake so lallai ya samu burji masu natsuwa, ya samu abokan hulɗa masu natsuwa da kuma tsari, da wanda za su dinga ba su shawara mai kyau. To shawarar ma'anan shine a ita nasara da buɗin arziki suna zuwa ne daga ƙoƙari da kuma ilimi. In dai mutum yana so ya samu nasara da buɗin arziki da ɗaukaka, to dole sai ya kasance mai ƙoƙari da haƙuri da kuma neman ilimi. Insha Allahu za a cimma nasara akan abin da ake da buƙata. To sai a saurare mu a kashi na gaba.
Masha Allah.
Ma Allah da za ku yi ta jin bayanan yanzu, kuma Allah da a kashi na gaba za mu kawo muku kalolin burjan da ba su dace su yi mu'amaloli da mai burjin sauro ba, wanda idan an yi za a iya samun matsaloli. Yawa, insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Daga nan dai za mu ta kawo muku karatun masu burjin sauro hannun da wasu kwanakai. Sai mu juya wasu masu burjin, amma masu a fitar musu da nasu, a wanda suka cewa za su iya suna so a fitar musu da nasu, to za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko su kira mu kai tsaye. Insha Allah. Amma shi wannan ana ba da kuɗin a aikin wannan fidda kaddarorin, insha Allah. Allah ya yarda.
To Allah ya sa mu. Akaramakallahu, a bayani da muke na ba da ainihin a gaba ta wannan ka shiri, akwai mai tambaya da yake tambaya a wannan gaba cewa yana so ya ji tsakanin auren Kabiru da Fatima, ya wannan aure yake?
To, shi auren Kabiru da Fatima aure ne mai albarka, aure ne mai shahara da ɗaukaka da wadata. Sai dai kawai kafin a yi sanne akwai wacce za ta iya fitowa ta nuna ba ta son auren. Amma idan an jure, an mai da hankali, abin zai iya daidaita kuma za a samu arziki wanda ana haihuwa ‘ya'ya ana haihuwa buɗi na ƙaruwa cikinsa. Kuma da samun yara masu biyayya ga iyaye da ladabi. Ko da ma mata aka haifa, za ga Allah musu albarkar rayuwa.
Masha Allah.
Insha Allah.
To akaramakallahu, ga wani mai neman ya ji fassarar ainihin a mafarkin hawa dutse, ya wannan mafarki zai kasance?
Shi mafarkin hawa dutse yana bayani ne akan samun ɗaukaka. Lallai duk wanda ya mafarki ya hau dutse, to lallai ɗaukaka zai samu. Insha Allah.
Alhamdulillah.
Kuma yana cikin ɗaukakan, Allah zai ƙara sama da shi.
Allahu akbar. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To akaramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa don ya ji kaddararsa da kuma ainihin abin da yake tattare da shi.
To shi mai wannan hannu yana fuskantar asarori a harkokin samunsa, amma Allah da muna masa bishara da wannan shekaran akwai buɗe da zai zo masa, kuma ya daina yawan tunani. Saboda yawan tunanin nan shi ke kawo masa matsala. Kuma wannan asarori da yake yana da nasaba da jifa da sihiri da kuma rashin bin tsari da ka'idan da ya kamata a yi neman kuɗin a ciki. Kuma insha Allah idan ya nemi shi ya tuntuɓe mu, za mu ba shi shawarar da ta dace insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Akaramakallahu, al'umma suna buƙatar su ji wannan yau kuma wace fa'ida za a bayar don samun fatahi a cikin wannan.
To, kama a kullum muna faɗa cewa ba ma ba da fa'ida kyauta. Yawwa, insha Allah duk wanda Zai amfani da fa'idar mu, ga lambobi nan na Opay, ya sa mana sadaka a ciki, dukkan lambobin da na Opay ne. Ko kuma idan masu tura saifa, wannan lambar na ƙasa mai 08038816085 za ku iya sawa kai tsaye ku sa saifa, ko kuma ku cire ziron farko ku sa ta My Data kai tsaye insha Allah. To fa'idan da za mu ba da yau shine ya hayyu ya qayyum, ka buɗe mun ƙofofin arzikina.
Na'am.
Eh, abin da mutum zai dinga wuridi kenan, ya hayyu ya qayyum, ka buɗe mun ƙofofin arzikina.
Na'am.
Za ka yi ɗaukan ƙafa ɗari ɗari ka yi tsawon koda kwana 7, ko kai ƙafa dubu dubu tsawon kwana 7.
Na'am.
Yawa, ya hayyu ya qayyum, ka buɗe mun ƙofofin arzikina.
Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya batu dangane da masu burujin sauro, waɗanda za su alakantu da wasu masu burujin don samun nasara da kuma ɗaukaka. Sannan kuma in ba ku manta ba, wannan gidauniya ta malam takan yi ƙoƙarin ba da magungunan gargajiya kala-kala waɗanda suke haɗe da maganin ainihin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma maganin cuta take shanya ɓarin jiki, ma'ana paralyze kenan. Idan kana ɗan uwa ko kuma kai ne kake yi, za ka iya yi wa malam magana a wannan lambobi da kuke gani kamar haka. Sannan kuma za ku iya ba da wani abu daga cikin kuɗin, sauran sai kun warke. Kana malam yakan yi ainihin zoben ɗaukaka ko kuma zoben ainihin kariya daga ainihin masharanta, ko kuma idan kana son kasuwar ka ta buɗe, Allah sa kana da buƙata, za ka yi malam magana dangane da ya maka zoben kasuwa insha Allahu. Abubakar Adama nake cewa wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.